Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Auren Wata Bakwai kashi na 26. Adil ya ce, "He yaro, aure daɗi ne da shi, kai ma dai ka gwada yi ka ji za ka bani labari. Bare ma ka samo 'yar shirar Fulani sun fi garɗi." Kunya Gaji ta ji kamar za ta nutse a gun, hakan ya sa ta tashi sumi-sumi ta shige cikin bedroom. Adnan ya ce, "Kaga ka koran mun kanwa ko hira ba mai ba ko?" Adil ya ce, "Matsalar ka ce, ni dai ina faɗa ma yaro ka yi aure Allah, ni yanzu ma a matsa nake da za a." Adnan ya rufe masa baki da hannu, "Ka gani kam kana shirin fin ƙarfi na kuma. Dama an ce irin kukunfina ce ai. Bari in kwantar da Princess Zara in tafi. Gobe za mu zo da Baffa insha Allah." Har ƙofar gate Adil ya raka shi suna wasa da dariya. Yana komawa ɗaki ya buga ji bedroom, jin mutum tai kawai ya kwanta ta bayanta. "Ke yaushe wai kika koyo kunya ne? Anya ba kunya ta kika kwashe ba? Na san da dai na fi ki kunya." Zamewa ta ya dawo ƙasanta, ta hau ta samansa sai da ta kai masa hot kiss har yana rufe ido kafin ta ce, "Duk wani take-takenka da sumbatunka sai ka jira fa. Ehe, kwalelanka." Ta tashi ta fice daga ɗakin da gudu. Ya biyo bayanta kenan sai ga uwar soro ta ce, "To uwata mai miji, zuwa zaki aiki dawo fat ɗina kuma. Har sai kin warke ke da dawowa nan." Nan take dariya Adil ta ɗauke, yanayinsa ya canza ya ce, "To me yasa ba za ta zauna a nan ba?" Uwar soro ta ce, "Saboda al'adarmu ba ta ce haka ba. Sannan kuma domin nema mata lafiya ma. Dole ne za ta zauna inda za a dinga lura da ita. Don haka ki wuce, ki taho yanzu ma ga ruwa can mu je zan miki wanka. Twins dama na sa an ɗauke su." Ita kanta Gaji har cikin ranta bata so hakan ba, amma ba yadda ta iya haka ta bi uwar soro. Tana yi masa gwalo, kawar da kai yayi. Da dare yayi yana son ganinta, amma ba yadda iya haka ya kwanta. Washe gari. Shirye-shiryen bikin suna aka fara yi ba kama hannun yaro cikin masarauta da gari ya kama ana shirin bikin sunan jikokin mai martaba Sarki Muhammad Rohan. Naƙuda Safina ta fara yi, uwar soro da Gaji suka rirriƙe ta za a kai ta asibitin fada. Safina ta ce, "A'a tukunna, don Allah ku kai ni gun mai martaba da Yarima. Ina so in yi magana da su, don Allah ku taimaka min. Wannan shine abin da na fi buƙata don Allah. Don Allah na ce muku kun ji?" Ta ƙarasa tana kuka. Haka suka kai ta fada aka kira Adil. Suna zuwa mai martaba ya ce, "Subhanallah, lafiya? Ku kai ta asibiti mana. Me yasa za a kawo ta nan?" Uwar soro ta ce, "Ranka ya daɗe. Ita ta nemi alfarma a fara kawo ta nan ɗin tukunna kafin mu wuce asibitin." Tana ƙarasa maganar Adil na shigowa cikin fadar. Cikin raɗaɗi da jin ciwo Safina na hawaye ta ce, "Neman gafarar ku ta fiye min komai a yanzu. Domin ina ji a jikina cewa mutuwa zan yi. In na mutu ba tare da kun yafe min ba, shine babban tashin hankali ga rayuwata. Lallai na san da cewa akwai abin da na aikata na son rai, wanda na ƙara ba wa kaina gudunmawa wajen gurɓata rayuwata. Duk da cewa mahaifiyata da mahaifina su ne silar komai, amma ni ma ya kamata a ce na riƙe maraicina da karɓar ƙaddara, tare da jin cewa ni ma zan iya rayuwa kamar kowa. Ban yi amfani da raunina na 'ya mace ba a hanyar da ya dace ko kaɗan. Kuma babban kuskuren da na fi tafkawa shine ƙoƙarin ruguza rayuwar Yarima kamar yadda tawa ta ruguje. Na fi son zuciya da ruɗin duniya, idanuna sun rufe, ba na ganin komai, wanda babban abin takaicin shine wai mahaifina ne ke bani kwangilar kwanciya da wani ɗa namiji, kuma a ƙarshe da shi na kwanta har ya min ciki, gani da cikin ɗana, ɗan mahaifina kuma ƙanina." Ta yi shiru tana kuka mai tsuma zuciya kafin ta ci gaba da faɗin. "Addu'a nake a kullum kan Ubangiji Allah ya yafe mu, kuma su ma iyayena Allah ya yafe musu, ya ganar da su. Shigowa ta cikin wannan masarautar babban darasi na ɗauka a rayuwata. Na tsorata da lamuran mutane, musamman na mahaifiyata da take shiga da fita ta duk wata hanya ba tare da shakka ko shayi ba.
Cikin jikina ba na Yarima ba ne, mahaifina ne ya min. Domin duk asirin da aka yi na ganin cewa Yarima ya kusance ni, baya taɓa iyawa. Don Allah ku yafe min, ko zan samu kwanciyar hankali bayan raina. Ina ji a raina ba zan ci gaba da rayuwa ba. Ki yafe min, don Allah ku yafe min. Duk batutuwan Yarima ya min ciki, wallahi shirin Fulani Kilishi da mahaifiyata ne. Ku yafe min, don Allah ku yafe min. Tana faɗa hawaye na ƙara fita, jini na kwarara ta ƙasanta. Ƙara faɗi take, ku ce kun yafe min, don Allah ku faɗa. Wani irin tausayi ta ba su, don duk wanda ya ganta sai jikinsa ya yi sanyi. Jiki a mace Adil ya ce, ni kam na yafe. Gaji na kallonta ita ma banda hawaye babu abin da take. Mai martaba ya ce, ku kai ta asibiti cikin sauri, ku yi sauri, insha Allah za ta rayu. Ƙoƙarin fara fita da ita suka yi, jini kamar ana ƙara turo shi, ƙara bulbula yake har da gudaji. Salati ta fara tana kaiwa ƙarshe kuwa numfashinta ya ɗauke gaba ɗaya, ba tare da ta haife abin da ke cikinta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta rasu, uwar soro ta furta. Gaba ɗaya jikin kowa da ke fadar ya yi sanyi, banda addu'a da fatan alkhairi babu abin da ake yi mata. Take aka fara shirin yi mata wanka, aka yi mata sallah, sannan aka kai ta makwancinta. Bayan kwana 3, an ci gaba da shagalin bikin suna. Adil tun a ranar rasuwar Safina bai ƙara ganin Gaji ba. Uwar soro ta ƙunshe ta ɗaki ana jego. Tun da ya tashi a ranar, ya ƙudiri niyyar sai ya shiga ya ga Gaji ko ta halin ƙaƙa ne, don shi ya gaji da yin kewarta. Yana yin wanka ya fito ya tsaya ƙofar fat ɗinsa har sai da ya tabbatar uwar soro ta shiga fat ɗin Fulani babba kafin ya saci hanya ya shige. Zaune take kan gefen gado tana feeding Princess, ji ta kawai an cafke breast an sa a baki. Shagwaɓe fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Don Allah ka bari, wallahi da zafi. Su ma ɗin ya na ƙare bare kuma kai. Ya kalle ta ta saman idonsa, breast ɗin na bakinsa ya ce, ni na fi su buƙata a yanzu. Almost 3 days a ce ko ganinki an hana ni, kuma ke ma ai ba kya son ganina don mugunta. Don haka a bar ni in sha rabona. Har lokacin breast ɗin na bakinsa, ya zame Princess gaba ɗaya daga jikinta ya kwantar kan bed, sannan ya gyara kansa ya kwanta a cinyarta. Murya a sanye ya ce, I so much miss you, Zizi. Yadda ya furta maganar sai da ta ji canji a jikinta ita ma. Jiki ba ƙwari ta ce, I miss you more. Shi ne biki sato hanya kin zo na ganki ba ko? Ya faɗa. Gaji ta ce, ta ya zan fito ko falo ba a bari na in je, wai kar sanyi ya shiga jikina. Ta faɗa tana shafa gashin kansa. Adil ya ce, to wai ba a gama wannan mugun wankan ba ne? Ni kam fa na gaji. Ko kuma in zo in sace ki mu gudu kawai. Ni da matata kawai a dinga min gadara da iko. Gaji ta ce, to ba gyara maka matar ake yi ba? Wane gyara? Ni ba na son gyara. Ni a bana a bata. In na ɓata ma zan gyara da kaina, ya faɗa. Cikin gatsali Gaji ta ce, to ko za a gwada ne? Kafin ta ƙarasa rufe baki Adil ya tashi yana bin jikinta, kansa ya sa daidai wajen wuyanta yana shakar numfashi. Yadda yake bi mata jiki a hankali, take yanayinta ya canza, jikinta ya mutu. Jin hannunsa ta yana ƙoƙarin janye mata zip har ƙasa. Cikin sanyayyen murya Gaji ta ce, Rui please, tana ƙoƙarin janye jikinta. Adil ya ce, ni fa mijinki ne, ko kina so in shiga halaka ne? Gaji ta ce, a'a, but please, kar ka. Sai kuma ta yi shiru. Adil ya ce, ni ba komai zan miki ba. In ji ɗumin jikinki ma a yanzu kaɗai ya wadatar. Na yi kewarki sosai. Romance ɗin juna suka fara yi bilhaƙi da gaskiya, sai ga uwar soro ta fara knocking ƙofa. Uwata, lokacin shiga ruwanki yayi, maza buɗe. Na san in ban tsaya ba, salamce ruwan zaki. Ido cikin ido suke kallon juna ita da Adil, duk sun yi ƙuru-ƙuru. Uwar soro ta ƙara faɗin, kina menene wai? Ba kya ji na ne? Sai a lokacin Gaji ta amsa, na'am, gani nan. Da sauri ta buɗe wardrobe, Adil ya shiga ciki ta kulle ƙofar. Sannan ta buɗe, uwar soro ta shiga tana, in ce barci kika fara ne? Gaji kawai ta girgiza mata kai alamun mara gaskiya dai. Suna shiga ta sa ta ta shiga ruwan ɗumi na 'yan mintuna, sannan ta ba ta wani ruwan mai ɗumi na ganyen magarya.
Bagaruwa da lalle ta yi tsarki, sannan ta ba ta wani pad ɗin ta canza. Suka fito tana faɗin, "Kin ga hakan ba ƙaramin amfani gare shi ba. Shi zai taimaka wajen dawo miki da martabarki. Mata da yawa abin da suke sake da shi kenan in sun haihu. Ba za su tsaya a gyara su ba bare su gyara kansu. Shi kuwa namiji bai san wannan ba. In ya ji ki ba yadda yake so ba, daga lokacin za ki fara fuskantar matsalolin gidan aure. Komin son da yake miki zai iya sa hakan a gefe, duk da cewa dai ba fata ake ba. Don haka babban gata da duk wata 'ya mace za ta yi wa kanta in ta haihu shi ne gyara, ta tsaftace jikinta. Ba sai ta je ta yi biye-biyen kayan matan da a ƙarshe zai iya yi mata illa ba. Sannan kar ki wasa da shan ruwan kanumfarin nan. Ba sai na ce miki ki yi ba, ya kamata a ce yanzu wani abun kafin in tuna har kin yi, sai dai ki ce min kin yi kawai. Kayan fruit ma tun ba yanzu ba ina faɗa miki, kada ki yi wasa da cin su, su zame miki abubuwan taɓawa a baki. Duk jikinki zai bi kuma ya gyara miki. Da kuma jus ɗin da kike sha da rana na kwakwa, kukwamba da dabino. Kin ga ma na manta kuma biki tuna min ba, biki shafa muski ɗinki ba. Kin ga halin naki ko? Ana ce miki a ƙarasa Katsina, kina cewa a Daura za ki zauna." Gaji ta yi dariya. "Insha Allah ba zan ƙara mantawa da komai ba daga yanzu." Uwar Soro ta ce, "Da dai ya fi miki." Har ta juya za ta fita ta koma. "Na manta fa, ɗazu an kawo kayan da za ki sa ranar suna. Kina barci na sa su cikin wardrobe. Bari in ɗauko, inda gyaran da za a yi sai ki faɗa tun yanzu." Uwar Soro ta ƙarasa maganar tana zuwa daidai wardrobe ɗin da Adil ya shiga. Jiki na rawa, murya na rawa, Gaji ta ƙarasa ta tsaya bakin wardrobe ɗin tana, "Ai na duba har na ma gwada." Uwar Soro ta kalle ta cikin mamaki ta ce, "Lafiya dai ko?" Gaji ta ce, "A'a, eh, kin ga komai yayi ba matsala?" Girgiza mata kai kawai ta yi. Uwar Soro ta ce, "Alright, shikenan." Ta nufi ƙofar fita. Tana fita, Gaji ta fara wata doguwar ajiyar zuciya za ta buɗe Adil. Tana sa hannu a wardrobe ɗin uwar Soro na ƙara turo ƙofa. Da sauri ta hankaɗa ta ƙara rufewa ta jingina a jiki. Dressing mirror ta je ta aje kwalbar muski tana, "Na manta har na fita da shi a hannuna." Gaji bata ce mata komai ba. Tana fita Gaji ta ƙara doguwar wata ajiyar zuciya. Ta buɗe, Adil ya fito, duk gumi ya gama mamaye shi. Numfasawa yana, "O Allah, ni kam na shiga oven, ni da matata, amma an sa ni ɓuya kamar wani kwarto." Gaji ta tuntsire da dariya. "Yo ai ƙanin kwarton ne, tunda ba a baka ita ba, an ce ka yi haƙuri kaki." "Au, ko? To wallahi in kika yi wasa sai na aikata abin da ake gudu a wannan gadon. Iyakaci in aka zo aka gani, ai dole a bani matata ko?" Gaji ta ce, "A'a, ni kam rufa min asiri ka tafi kawai." Adil ya ce, "Na fasa, ba inda zani yau ƙafarki ƙafata." Gudu ta fara ya je ya damƙo ta, yana riƙe ta sai ga uwar Soro ta buɗe ƙofa ta shigo. Ta kalli Adil cike da mamaki. "Kai kuma fa, daga ina ka duro?" Ta ƙarasa maganar tana bin ɗakin da kallo. Fara sosa ƙeya ya ma rasa abin cewa. "Wato shine a ɗakin ɗazu da na shigo kika kasa sakewa ko? Allah abun godiya. Yanzu dukkan ku ku yi haƙuri na ɗan lokaci ne ya gagara? To ba da ni ba, ba za a dinga lallaɓowa ana sato hanya ba. Ana gama bikin suna zan tattara maka matarka ku ƙarata can. Wato kai yanzu har ka san daɗin mata ko? Ka san ka bi ta. Zan yi maganin ku, kuna nan da ni, idanuwa kamar na agwagwa." Adil da ya sunkuyar da kai don kunya. Gaji kuwa ta kasa jurewa, banda dariya babu abin da take sharɓa. Uwar Soro ta kalli Adil ta ce, "To ba za ka fita ba ne? Ko kana jira ta zo ku tafi tare ne?" Haka ya jefa kafarsa da guntuwar kunya sai fice. "Ke kwa ko? Za ki sani ne." Uwar Soro ta kalli Gaji tana faɗa. Gaji ta ce, "Na yi shiru ni kam." Ta galla mata harara ta gefe kafin ta ce, "Duk kun sa na manta ma yin abin da ya kawo ni. Yawwa, ki zo mu je ki zaɓa wa twins kayan da za su sa ranar suna, in ji Fulani." Gaji ta shagwaɓe, "Ni kam kawai ku zaɓa musu don Allah. Duk wanda aka zaɓa ya yi daidai, ba sai na zo ba." Uwar Soro ta ce, "Ok, to shikenan. Saura in na fita ke ki bi shi ko kuma shi ɗin ya ƙara biyo ki." Dariya kawai Gaji ta yi bata ce komai ba.
Yau aka fito da Fulani Kilishi, Jakadiya da Waziri, gaba ɗaya yanayin halittarsu ta sauya, sun dawo kamar wasu dodanni. Jakadiya ta gefe take tafiya, da ƙyar take jan ƙafafuwanta. Waziri kuwa a gwale yake tafiya, duk ƙafafuwansa a wangale. Fulani Kilishi idanunta gaba ɗaya sun rufe, ba ta ganin komai sai dubi-dubi da bin bango take. Ana dukansu aka hankaɗa su cikin gidan yarin masarautar. Fulani Kilishi na kuka ta ce, "Don Allah kuma alfarma guda. Mai martaba ya yafe mu, wallahi na tuba. Azabar duniya ma kaɗai babbar ishara ce kafin a kai ga ta lahira. Na yi nadama, son zuciya ne ya ja min. Ku taimaka ku haɗa ni da shi ya yafe min. Fulani da Yarima ma su yafe min. Na san shi kenan ni kam. Na gama, domin jikina kamar laka nake jin sa a yanzu." Sarkin fada ya ce, "Ke da ganin mai martaba kuma ai sai a lahira. Alfarma guda zan miki, in nema miki afuwa a wajensa, kuma na san zai yafe miki da ikon Allah. Na gode, na gode sosai. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya raba ka da duniya lafiya. Na gode sosai." Ta faɗa hawaye na kwarara. Waziri ma ya ce, "Ni ma don Allah ka nema min yafiyarsa, da ma duk wani wanda na cutar a wannan fadar, da Yarima da kowa. Na yi nadama, na tabbatar da cewa rayuwa ba a bakin komai take ba. Duk wanda zai aikata sharri haka, ƙarshen rayuwarsa za ta maido masa da sharrinsa kansa." Sarkin fada ya ce, "Kai ma insha Allah zan isar da saƙonka." Jakadiya kuwa kamar bata san suna yi ba, sarkin fada na fita ta kalle su ta ce, "Kuwai har kun sare ne? Lallai an yi matsoratan banza. Ko da yake ku ba fansa kuke ɗauka ba. Ni yanzu fafutukar fita a nan nake, kuma da ikon Allah zan fita da zarar Safina ta haihu. Dole Yarima ya aure ta su ci gaba da rayuwa, kuma in mulki." Bata ƙarasa maganar ba, kawai ta ji wani abu na tsiro a bayanta. Yanayin jikinta ya fara sauyawa, ƙuraje manya sai bulbulowa suke kamar ana tsiro su. Ga wani ƙaiƙayi da ya dabaibaye ta. Tuni ta fara susa tana ihu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba, wallahi wasa nake, na tuba, ba zan ƙara komai ba. Allah ka yafe min. Ku kira min sarkin fada ya ce mai martaba da sauran mutanen masarauta su yafe ni. Shikenan, wayyo Allah na, na shiga uku na. Na mutu na lalace, shikenan ni kam. Wayyo Allah na, na cuci kaina, na cuci rayuwata. Munafurci da son zuciya bai yi min rana ba." Haka ta dinga hargaginta ita kaɗai, har bakin ta ya rufe ta gagara magana ta shiru. Dukkansu sun gama jigata, kowa ya koma yin ta kansa. Ni kam na ce tun a duniya kenan. Abin da ka shuka babu shakka shi za ka girba, kairan ko sharran. Shagalin suna ya kankama, an ƙawata masarauta da ado na kecire ne, ko ina ɗaukan ido yake. Tsabar farin ciki tare da godiya ga Allah, mai martaba ya sa an raba wa talakawa kayan abinci kyauta. Raguna biyu da manyan shanu huɗu aka yanka na murnar sunan jikokin mai martaba sarkin Benoni. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.